وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi, daren Litini. Yau muna 5 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 1 shekara ta 2025. Mun sake haɗuwa cikin taimakon Allah a wannan masallaci mai albarka na Ummina Aisha da ke nan layin Alhaji Bello Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da tsawon kwana, a nan unguwar Dosa cikin garin Kaduna da ke jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, wato Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, na babban malami Sheikh Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 135. Za mu tashi a farkon babin da malai masu take da babu fallu du'a bi zahril ghaib, babin da ya zo zai magana akan falala da darajar da mutum yake samu idan ya ma ɗan uwansa musulmi addu'a bi zahril ghaibi a lokacin da bai san kayi masa ba, a bayan idansa. Wannan an faɗi falalansa saboda a baya, in ba ku manta ba, mun shuɗe uƙuban da duk wanda ya aibanta musulmi yake samu, shine giba. Ka ambaci mutum da abin da ransa baya so, wannan giba ne. To wannan giban mun faɗa, Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin azaba ga duk wanda ya zamto cewa yana da ɗabi'a ta giba. Kamar haka kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya yi tanajin wato falala da gafara da jin kai ga wanda ya zamto ya yi kishiyan giban. Ma'ana, maimakon mutum ya ambaci musulmi da wani aibi, sai ya ambace shi da alkhairi, ya masa addu'a. Kamar yadda giba ke kai mutum fushin Allah, to yi ma musulmi addu'a a bayan idansa kuma yana kai mutum zuwa ga rahamar Allah. Shine abin da babin zai magana a kai. Malai ce gaba ta farko a ƙarƙashin babin shine ta'aminul mala'ika ala du'a'i man da'a li akhihi bi dhahril ghaib. Akwai addu'a ta musamman da mala'iku suka rinka yi ma duk wanda ya ma ɗan uwansa addu'a a bayan idansa. Su ma mala'iku sukan yi ma wannan bawa addu'a, ma'ana sukan nemi Allah ya amshi abin da ka roƙa, sannan kuma ka ji ƙari akan haka. Za mu ji a cikin hadithin. Malai ce rawa Muslimun, Imamu Muslim Allah ya masa rahama ya ruwaito hadithi an Abi Darda, daga Abi Darda radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala, Abi Darda ya ce, ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma min abdin muslimin, babu wani bawa musulmi. Abd a nan yana ɗaukan hadda mace, ba namiji kaɗai ba. Yad'u li akhihi bi dhahril ghaib, wanda zai ma ɗan uwansa musulmi. Akhihi a nan baya nufin ɗan uwa na jini kaɗai, yana nufin ɗan uwa wanda addini ya haɗa ku, sawa'un akwai gamuwa ta zumunci na jini ko babu alaƙa ta jini a tsakaninku. Babu musulmin da zai haka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma zai zamto sanda ya addu'an nan bi zahril ghaibi, a bayan idansa, yayi ne a bayan idansa, ya zamto cewa wato yayi masa addu'a ɓoye, shi bai sani ba. Shine ma'anan bi zahril ghaib. Kayi ma mutum addu'a bai san kayi mishi ba. Saboda irin wannan addu'an, malamai suka ce ta fi kaiwa makura wurin nuna yi domin Allah. Saboda in kai mai gaban ido, ta yiwu kana bara ne, kana gaisuwa ne da neman iri, amma bai ma san kana yi ba. To Allah ya fi karɓar irin wannan aikin saboda ya san cewa da gaske kake, kuma zuciyar Allah take nufi. Ba wani abu bai ji ba, ballantana a ce har ma ya yaba, balle ya tukuici.
Ma'ana shine ma'anar la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Idan mutum ya wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka yi ma wannan dan uwanka musulmin addu'a ba, illa qala al malak, face sai wani mala'ika wanda Allah ya wakilta shi, shi kuma ya ce walaka bi mithl, kai ma Allah ya face a faɗa maka kana da kwatankwacin abin da ka roƙa mishi. Kaga kenan wannan an kwaɗaitar akan ka yi da yawa, sannan kuma ka roƙi alkhairi irin wanda kake so ma kanka, to ka roƙa ma ɗan uwanka. Wannan sai ya zamto cewa yanzu kai ma ɗan adam addu'a, amma ka kuma kai mala'ika zai maka. Shi ko mala'ika la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba ma Allah a bisa umarninsa, suna kuma aikata duk abin da ya umarce su. Ya Allah, sanya mu cikin su dan tsarkin sunayenka. Wannan hadisi mun fahimci falala da yake tattare da yi ma musulmi addu'a ɓoye, wanda galibi mu yanzu da wahala ka samu irin wannan ba taimakon Allah ba ko salihan bayi. Kuma yana nuni ga cewa in kana son samun irin wannan addu'an, sai dai ka zauna da bayin Allah da kai ka yadda bayin Allah ne. Da akwai wanda kai da kanka ka san ƙarya ne, wasu kana zama da su ne kawai saboda tsoron sharrinsu. Akwai waɗanda ake lallaba su saboda in suka tashi sharri to malam ya fi dare duhu sharrinsu. Wallahi wani bai san mutum amma dole yake zama da shi saboda ya sai yana balle shi zai jefa shi fitinar da sai mama ta gani. Irin waɗannan mutane ba su da alkhairi. Irinsu ne suka mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka wuce da gawansa aka faɗi sharri a kansu, ya ce wuta ta tabbata a kansu har sau uku. Ya Allah, ka tsare mu daga miyagun ɗabi'u. Sannan hadisin ya nuna mu cewa mala'iku suna faɗin amin ga duk wanda ya yi ma ɗan uwansa musulmi addu'a ta musamman. Wannan ita ce gaba ta farko. Sai gaba ta biyu, malam ya ce da'watul muslim li akhihi bi dhahril ghaibi mustajaba. Idan kana so ka san addu'an da garanti Allah ya amshe ta, to ka kalli addu'an da wani ya ma ɗan uwansa musulmi, amma addu'an ta alkhairi kuma a bayan idansa. To ka ƙirga wannan addu'an cikin amsassun addu'o'i wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da garantin cewa an amshe su. Ku duba ku gani, ya ce da'watul muslim, bai ce ala akhihi ba, sai ce li akhihi. Cewa li akhihi ya nuna addu'an ta alkhairi ce. Da ya ce ala akhihi ya nuna yi masa mummuna muganyen addu'a a bayan idansa. To ashe wannan ya nuna cewa addu'a ta ƙwarai ake nufi. Ga kuma hadisi nan da zai nuna mana haka a sarari. Malai ce rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadithi an Safwan, daga Safwan, wa huwa ibn Abdullahi ibn Safwan, shine wato dan Abdullahi ibn Safwan. Wa kanat tahtahu ad-Darda, kuma ya kasance a ƙarƙashin sa akwai ad-Darda. Qala, shi da kansa yake riwaya ce qadimtu Sham, na tashi na tafi garin Sham, ina hanya kenan kaman tana hanyar zuwa Madina ko Makka. Fataitu Abu Darda'i, sai na je gidan Abu Darda in kai masa ziyara, fi manzilihi, a gidansa. Abu Darda shi yana ƙasa da shi ne a wurin asalin wato matsayi. Ya ce to sai na biya in ziyarce shi saboda ya ga na karrama shi, na mutunta shi, na ziyarce shi. Falam ajidhu, amma da na je gida sai ban same shi ba, baya nan. Wa wajadtu Ummar Darda, sai na tadda iyalinsa Ummar Darda. Faqalat, da ta ganni, ya nuna ta san wane ne Safwan ɗin kenan ibn Abdullahi, ta yadda da imaninsa da nagartansa. Kaga gaisuwa ya je duba abokinsa ne, amma iyalinsa tana ganin shi kawai sai ta carabta ce da shi a turidul hajjal am, shin da Allah kana da nufin za ka je aikin hajji wannan shekara? A cikin tsarinka a wannan shekaran don Allah akwai tafiya aikin hajji? Faƙultu na'am, sai na ce da ita eh, ƙwarai gaskiya akwai tanajin zan je in yi aikin hajji. Qalat, sai ta ce fad'ullaha lana bi khairin, don Allah idan ka je aikin haji ka roƙa mana Allah da dukkan alkhairi. Kaga bata ce ka roƙa mana kuɗi ko ‘ya'ya ko kaza, kawai ka roƙa mana da alkhairi, dan a iya tsammaninta na ƙarshe Kawai shi zai roki abin da ita ta yadda da duk abin da ya fito daga wurin shi alkhairi. Sannan kuma na biyu, ta san duk abin da zai roƙa musu abu ne wanda kila ita hankalinta ma ba zai kai shi ba, dan tana ga ya fita nagarta. Ina fata kun fahimci wannan. Shi yasa ce carab ta kawo bukatanta. Kaga sahabbai da suke da hikima kenan malam, da wayau da dabara. Shi sahabi tunanin shi, lissafin shi na aljanna ne, shi yasa sai ya fi ƙarfin duniya. Daga cikin dalilan da yasa sahabbai suka gagaru duniya shine ba sa lissafi da duniya. Ƙaramin mutum ne ke lissafi da duniya. Su manya suna lissafi ne da innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Nan ne gejin tunanin duk wani mumini a jiya da yau da gobe. In dai mutum mumini ne, bai ɓata lahiransa saboda duniya. Duk koyan da duniyan nan za ta kaɗa ta raya, yana nan tsaye kan imani. Shi yasa sai na Abubakar radiyallahu an, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina, taguwarsa ya ce duk inda ta tsaya ko ta kwanta, a nan za a yi me? Za a gina masallaci. Sai mutane suna ta ƙoƙarin su kaɗo ta filayensu, ko ni ne zan kora ta inda hali har da sanda, in bacin taguwan annabi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ce da'uha, ku ƙyale ta, fa innaha ma'mura, Allah ya umurce ta, ta san inda za ta. Da ta gama ta gama tsaf, sai ta zo ko ta samu wani fili sai ta kwanta. Wannan filin kuma na Abu Ayyub ne al-Ansari, Abu Ayyub al-Ansari. Tana kwanciya a filin, sai na Abubakar kawai ja shi gefe ce tiriliyan nawa za ka sayar? Ya ce don girman Allah, idan kana ma Allah ka sayar min da filin nan. Sai ya ji kunyan Sayyidina Abubakar, ba dai na kwaɗayin duniya ba wallahi, sai dan girman Sayyidina Abubakar ya wuce ne ma ba a yi masa ba, ba wai dan kuɗin ba. Kawai suka yi ciniki, Sayyidina Abubakar kawai ya shaƙa mar kuɗi, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam fili na ne, huwa fi sabilillah. To yanzu ka duba mutane nawa suke sujada a wurin. Ka je ka duba, kai sacin, ka nemi Haramain a Facebook, ka rinka following ɗin su ka gani. Za a gaya maka mutum nawa suka shiga da nufin umara, suka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fita. Miliyoyi za ka rinka gani duk sati, miliyoyin mutane baƙi fa wanda suka zo min kulli fajjin amik, ba wai 'yan garin ba. Ga sai na Abubakar can shekara 1000 da ɗoriya malam, duk sujada. Ka fa duba ka gani, duk wanda zai sallah a masallaci yana da ladan shi. Kuma ba fa masallacin Gwandosa ba ne, na Madina ne. Sallah ɗaya ta fi lada 1000. Sallah ɗaya kai nan ma sai ka yi a jam'i kake da 27, sai ka yi a jam'i. To kaga yadda mumini yake hasashe, kaga yadda mumini yake lissafi. Saboda shi wannan jikin zai rididdige kuma zai tsaya. Duk hidimar da za ka yi masa sai an raba shi da ruhi. To tattalin aljanna shine burgewa. Allah ya sa mu dace. Sai ta ce don Allah kai man roƙa mana Allah da alkhairi, fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yaqul. Kaji malama ko? Kaji irin matan da ya kamata su cika gidajen mu malam. Ta ce domin lallai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa da'watul mar'il muslimi akhihi bi dhahril ghaibi mustajaba. Lallai addu'an mutum musulmi ga ɗan uwansa musulmi a lokacin da bai sani ba, li akhihi ai ma'ana fil islam, ga ɗan uwansa a musulunci kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam tace na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk musulmin da ya ma ɗan uwansa musulmi addu'a a bayan idansa, mustajabatun, wannan addu'an Allah ya amshe ta. Inda ra'sihi malakun, bugu da ƙari kuma bayan Allah ya karɓa, a tsaye akan wanda ya addu'an malakun muwakkal, akwai wani mala'ika wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wakilta shi, ai ma'ana Allah ya umarce shi. Kullama da'a li akhihi bi khair, a duk lokacin da mutumin da ke roƙa ma ɗan uwansa alkhairi yayi addu'a, qala al malak, sai wannan mala'ika shi ma al muwakkalu bihi, wanda aka wakilta shi ya bi diddigin mai addu'an, sai ce amin, ya Allah ka amshi abin da wannan bawa naka ya roƙa ma ɗan uwansa, walaka bi mithli, ni kuma mala'ika a matsayina na mala'ikan da bai saba ma Allah, na roƙi Allah ya baka kwatankwacinta. Kaga ciki lafiya baka lafiya. Qala Safwan ya ce fa kharajtu, sai na fita, tunda dama abokin sai je ya gaisar ko sai bai same shi ba, sai iyalin abokin ta faɗa masa wannan. To kaga kuma ba zai tsaya dogon hira ba, saboda ai ba Muharramarsa bace. Ya ce fa kharajtu, sai na tashi na fita, ila suq, zuwa kasuwa. Falaqitu Abad Darda, kawai sai na haɗu da Abad Darda a kasuwa ko a hanya. Faƙala li mithli ma mithlu dhalika yarwihi an nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace muna haɗuwa sai ce mun, a'a Safwan, e kai ne? E da Allah zaka haji ne bana? Kaga shi sun shaide shi da wannan. To shi kuma harami musamman na Maka ba wurin wasa ba ne, ba wurin gigi ba ne. In kaga kai addu'a bata zo ba, kayi shakka ko ka ci haram ko kuma kai gajen haƙuri. Amma ukun nan in dai ba su suka faru ba, kana shakka Allah zai barka da iyawanka. A to me Allah zai da kai? Kana ko kai ne mutum ya shakka akan ka, za gan shi mutumin kirki? Wane ni ne zan ma ƙarya ne? Aka ga mutum na ta da jijiyan wuya. To walillahi almathalul a'la. Kana jin wai abun babba ne, anya kaman ni, ayya baka san wa kake roƙo ba, kawai sai a barka kawai. Shikenan, ka sha laban, ka ci nama, ka ga kwalta da kuma ba ɗauke wutar lantarki ba, ka dawo. Shikenan, an gama da kai. Duk abin da za ka roƙa, ka tuna Allah ne ya halicci abu, ka tuna shi ke da iko, kuma ka tuna ya yi ma wani ma kafin kai. Ba wai za a iya ba ne, an ma yi ne, an yi wanda ma ya fi wanda ka roƙa. To saboda haka kar kai shakka. Na biyu kuma cin haram. Mun san hadisin wanda yake ta addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam duk da yana cikin halin buƙata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta ina Allah zai amshi addu'ansa. Na biyu uku kuma shine gajan haƙuri, saboda ba lallai ne duk abin da ka roƙa shi yafi zama alkhairi ba. La'alla wani abin da ka roƙa ana baka a duniya, mutum zai zama tantirin ɗan iska malam, sai ya bar Allah sai ya halaka. To ina amfanin duniyar da za ta raba mutum da Allah? Kun fahimci magana? Yawwa, sai Allah ya bari. Kila yanzu kana tashan ƙuruciya ana baka, zaka mutum zai fara bin mata da shaye-shaye, sai a bashi, sai ya hankali, sai a bashi, sai ya ƙarasa da jinya kuma ya shuka alkhairin lahira. Kaga duniyar dai ta samu. Kai Allah ya ga dama ga mutum zai halaka, sai ya ce ya haƙuri a nan ka huta a can. Shikenan, an ci nasara, an ci nasara. Allah ya taimake mu. Da haka wannan hadisi na farko malamai suka ce ya nuna cewa ana yin tawa, ya halasta a yi tawassuli da addu'an bayin Allah. Ba wai laɓewa za ka yi ka ce ai mana addu'a kai kuma ka kwanta, ƙarya kake, wallahi tallahi baka isa ba. Shi Allah so yake ka tashi, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Tashi za ka yi kai wurjanjan, sannan ka ga wani alaman nagarta na imani da tsoron Allah tare da wani salihi ne da kake kyautata mishi zato, babu laifi in ka ce taya ka addu'a. Sannan kuma irin waɗannan mutanen ba suna buɗe kamfanin addu'a ba ne. Ina fata an gane. Eh, ka ga wani wai na garin kaza mai addu'a da kun faye kun, ƙarya yake. Da iya addu'a da kun faye kun, ya yake zama da yunwa? Ya yake jira sai an bashi? Me yasa bai azurta kanshi ba? Can na hango wani boka malam akan gadon asibiti ana ƙoƙarin fyarɗe shi, ana ta tsinke layu. Na ce kayya, ina ma da masu hankali za su gane. Ya laita qaumi ya alamu. Kun fahimci magana? Ai duk wanda ke badawa bai da buƙata. Allah ta'ala da ke badawa me ya ce? La nuridu minkum la innama nut'a menene? Inna Allaha huwa ar-razzaqu innama nut'imukum. A'a, eh shine dai, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Duk wanda isa in dai da gasken ne, to in ya riƙa bai karɓa, badawa yake. Ina fata an gane. Eh, shi yasa in sahabi zaka bashi kyauta ma sai kai ta lallashin shi ba, wallahi sai kai ta lallashin shi. Arama na ji kai kabbara ne. Har yanzu haka ne, akwai sauran irin waɗannan mutanen, akwai su da yawa, wallahi akwai su, kuma har a tashi kiyama ba za su ƙare ba. Kai dai kawai kanka ka sani, kanka ka sani, amma kowa shi ya san kanshi. Eh, kuma wallahi kaka karɓi kyautan mai gori ko mun isan shi malam, wallahi kakka kuskura karɓa malam, ka gawurta kawai wurin Allah. Ai shi kenan, ko bakan zai sai baka da izza ba da kaskanci ba. Na biyu, mun fahimci falalan yin addu'a a bayan idan mutum roƙa mai alkhairi ko? Sannan ko mun fahimci cewa an tabbatar da cewa akwai mala'iku, tun da gashi an ce akwai mala'ika da aka wakilta wanda zai rinka yin addu'a, kuma ko waɗannan su Allah ya bashi aikinsa. Gashi a nan mun ji wani almalakul muwakkal. Sannan kuma daga cikin mun fahimci shar'ancin mutum ya magana da mace Amma da sharaɗin ana da tabbaci da kyakkyawan zaton babu fitina. An fahimci wannan? A ina muka fahimci wannan? Saboda Safwan ya yi magana da Ummu Darda, haka ne? Ya yi mata magana kuma ta amsa mishi har ta roƙi kaza. Abin da ke nuna babu fitinan shine buɗan bakinta ma roƙo ta yi ya roƙa musu Allah, shi ta yadda shi na Allah ne, kuma shi ma ya gamsu shi na Allah ne, tunda ya ce da ita na'am zan je haji. Ya san alaƙar shi da Allah, shi ya gamsu. Ina fata mun fahimta. Yawwa, amma tunda kai ba Safwan ba ne, sai ka aru sunna Annabi Yusuf. Ya ce ya shek, ka ce ina zuwa. A wallahi arce malam, arce kawai, ba wani bayani, ma duka mi magana a waya a kira ka can, ko an zo islamiyya a yi ma bayani ko masallaci. Amma ba wani batun imanin ka, ba ka da wani imanin da ka ba Annabi Yusuf alaihi salam. Tserewa yi, kuma Allah ya yabe shi akan tserewan da yi. Ashe ya nuna akwai sunnan takawa, eh, akwai sunnan bayani. Wallahi ga sunnan bayani ce ta Safwan ko idan khala min alfitan. Amma malam kasan kana da rauni, buɗa kawai. Tsoro kake ji? Eh, tsoro ma wayo ne ai. Annabi Musa juyawa da ga maciji zai halaka shi, walla mudbira, haka Allah ya faɗa, kuma Allah ya jinjina mai, Allah ya yaba mai. Sai da aka saba gyaran taku a wannan babin. Kawai kakka tsaya, wallahi Umar, kakka tsaya su lalata ma imani. Duk sallan daren ka sai su cuce ka. Mata a kawai Allah ya kiyaye, Allah ya taimaka. In aure za ka yi, shiga da ƙarfinka. In ba haka ba ko kawai ka dawo nan ai ta littafi idan zuwa ga abin da Allah zai kaddara. Ma ina na halitti malam, ƙyale su kawai, in baka shirya ku ta harkar su. To mun fahimci cewa duk lokacin da aiki ya zamto yana nesa daga jin mutane, to ya fi kusanci zuwa ga Allah ya amshe shi. Ta ina? Saboda an ce wanda ya ma ɗan uwansa addu'a a bayan idansa, nesa da jinsa, kaga bai ma sani ba. Sai ya nuna cewa ashe gwargwadon yanda kake mutum ke guje mariya, gwargwadon yanda mai aiki yake gyattuwa. Sannan kuma a ƙarshe mun fahimci yana daga cikin kyawun shari'ar musulunci yanda asalin wato ta sanya hanyoyi daban-daban na alaƙa tsakanin musulmi. Yanzu kaga kila wanda aka yi ma addu'an shi bai da wani aikin da zai iya tsiratar da shi in banda addu'an ɗan uwansa. Sai nuna ashe musulunci addini ne mai tausayi, mai jin ƙai. Tun da gashi wani ya gaza, amma ɗan uwansa ya tallafa mai ya wuce. Allah mu ka sa mu cikin wanda za mu yi kuma ai mana. Babu fadlu qatl wazar, babun da zai magana akan falalan kashe tsaka. Mun san tsaka ko? Wannan halitta mai kama da ɗan ƙaramin kadangare tana da sharri ƙwarai da gaske. An ce idan ta ci abu mutum ya ce, tana sa ciwon farfadiya da sauransu. Tana da illa ƙwarai da gaske a lafiyan ɗan adam. Kuma tana da wani ɗabi'a, na taɓa ganin wata a wani wuri, wallahi da ba gani nai da ido na ba zai wahala in yi tunanin haka. Malam, daga sama ta sako, katanga ne, kuma tsakanin katanga akwai fridge, a ɗan kwai gap amma bai da yawa. Ta tsallako ta dira a sama, ta zo ta taka ta kwanon abinci ne, wallahi ta ci abin da ke cikin abincin, ta sauri ta cafi katanga kuma ta koma ta haye sama. Wannan abin da ta yi gaba ɗaya bai wuce sakan 10 ba, bai kai ba. Kuma in ka kalli abincin ba alaman wani abu ma ya taɓa shi ko ya zo kusa da shi. Ni na ga wannan da ido na, ba wani ya faɗa min. A nan na ƙara gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka masa da alkhairi. Malai ce rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadithi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala, Abu Hurairah ya ce, qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man qatala wazghatan fi awwali darbatin, duk wanda ya kashe tsaka da duka ɗaya, dukan farko, wanda ya mata maka guda ɗaya kashe ta tashi ɗaya, falahu kaza wa kaza hasana, yana da lada mai yawa, shine kaza wa kaza. Idan haka ya zuwa hadithi, galibi yana ɗaukan ma'anan yana da lada ƙaranci 500.
Ka kalli duk girman ladan. In an ce lada ɗaya kai dutsen Uhudu girma, to kana da guda 500. Dan hasana ɗin nan wasu malamai na kamanta shi da girman dutsen Uhud, kuma suna maganan dutsen Uhud yana da kusan kilomita 8 ne. In ka auna shi ka ce za ka bi, yana da wannan girman. An fahimci maganan? Ka yi gogulin kai ma ka gani? Ahmad, ka taɓa duba? Faɗi na 3 point wani abu. To kaga ko 1 aka ba mu ta ya haye malam. Ko gwalagwalai ne aka baka wannan girman, ai an gama, ballanta na lada. Wanda su kuɗi jin daɗin jiki suke sawa da sauransu, amma lada aljanna yake ba da, aljanna kuma ba ta ƙariya. To wannan kalman kaza wa kaza ɗin, manzala sallallahu alaihi wa sallam yana faɗinsa a hadisai su da dama, amma yawanci malaman hadisi wani wurin suna fassara shi da ma'anan 500, kamar hadisin da ya maganan matan da za su shiga gidan wuta, wanda ya ce bai taɓa ganin su ba, amma za su zo bayan shi, suna sanya tufafi, amma tufafin kasiyatun ariyat, sun sa tufafin a jikinsu, sun sa tufafi, amma ko dai tufafi yana da ado mai ɗaukan hankali, ko ya yi shara-shara ana iya ganin abin da ke bayansa, ko ya matsa jiki yana nuna alaman inda ya taba a jiki. Dukkansu wannan annabi sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce ma'ilatun mumilat, suna yanga, suna jan hankali, suna karkatar da hankalin maza gare su. Ru'usuhunna, in kaga kansu, ka asnimatul bukhtil ma'ila, kaman tozan raƙumi, ma'ana sun yi fakin ɗin gashin su ta baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulna aljanna, irin waɗannan matan ina ba ku shela ku sani ba za su shiga aljanna ba tashin farko. Wala yajidina rihaha, ba kuma za su ji ƙanshin aljanna ba. A baya ma cewa idza ra'aytumuhunna, in kun ga irin waɗannan matan, fal'inuhunna, ku gaya musu saƙona shine Allah ya tsine musu albarka. Ba fa ni na faɗa ba, annabin Allah ya faɗa. Na ga wasu sun yi turus. Ku je ku karanta, hadithi ne sahihu Muslim. Ya rage ku ce hadisin ya inganta ko ƙarya nake yi. Eh, shine Malam Umar. Idan hadisi ya inganta, kuma billahi alladhi la ilaha huwa ya inganta, wallahi tallahi ya inganta. Yanzu ya rage ku da annabi da ubangijin da ya aiko shi. Umar saƙon annabi ya bayar. Fal'inuhunna, baba ina zuwa kaɗan. Ya ce ku tsine musu albarka. Fa innahunna mal'unat, domin ko ku ba ku tsine musu ba, Allah ya umarci mala'iku su tsine musu. Wanne ya fi tsanani? Na mala'iku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la yadkhulna aljanna. Ya kamata dai mu ɗauko hadisin na a karanta shi ne kawai dai ai raba gaddama. Yace ba za su taɓa shiga aljanna ba. Ku je ku karanta sharhin hadisi. Wala yajidna rihaha, ƙanshin aljannan masu ba su isa su ji shi ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa inna rihaha, alhalin ƙarshen aljanna kuwa, la yujad, ana jinsa, min masirati kaza wa kaza. Shi yasa da kawo wannan hadisin a nan, ana jin shi daga nisan kaza da kaza. Shine suka yi fashin bakin ma'anan kaza wa kaza, shine masirati khamsa mi'ata sana, shekara 500 ne. Duk ko abin da aka ce za a yi awa 5 ka a ji kanshin shi, kai ka san an wahala, balle tafiyan shekara 500. Kuma fa ku tuna, tafiyan ba a na ɗan adam ba fa, na abin hawa. Na abin hawa, wani irin abin hawan Allah ke nufi, wallahu a'lam. Jaki ne, doki ne, jirgin sama ne, wallahu a'lam. Jama'a muna tare? To baba ka ɗaga hannu. Tambayan da ɗan dama? To za ka yi min za ka ban dama gama karatun, ko za ka yi amsa maka duk wanda kai ka isa saboda shekarunka? In gama? To Ahmad sai ka tuna mishi. Jama'a muna tare ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kashe tsaka duka ɗaya yana da lada kaza da kaza. Walidunil ula, wanda ko yayi ƙasa da ɗaya, ma'ana ya ƙara ya fi ɗaya, nawa kenan? Biyu. Man qatalaha, yawwa, wa man qatalaha fi darbati thaniya, na tsallake ne ashe, shi yasa an ji abin ne ma ya ki kama mu. Wa man qatalaha fi darbati thaniya, wanda ya kashe ta a bugu biyu, yayi mata duka har na biyu, falahu kaza wa kaza, to yana da lada kaza da kaza wanda bai kai na farko ba, lidunil ula, wanda bai kai na farko ba, ma'ana in wancan 500 ne, kila na biyu 300 ne. Wa in qatalaha bi darbati thalitha, Idan ko mutum ya kashe ta ya kai har duka ya kai uku, falahu kaza wa kaza, yana da lada iri kaza da kaza, liduni thaniya, shi bai kai na biyu ba, shi ma kaga ya cewa 100 kenan ko 150. Falahu kaza wa kaza hasana. Ok, ina tsallake hasana ɗin ko kuskure ne, yana rubuce, ni ma kun tuntube ne, ku yafe mu. Malai ce rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadithi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya kara yadda a gare shi, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, annahu qala, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man qatala wazaghan, duk wanda ya kashe tsaka, fi awwali darbatin, a dukan farko, a kutibat lahu mi'atu hasana. To kun ga na an fassara hasana din, an ba wannan an fassara hadisin, shi ya fassara da 100 kenan, yana da lada 100. Wa fi thaniyati, idan ko ya zamto mutum ya yi mata bugu har sau biyu, duna zalik, to ladan shi bai kai 100 ba. Wa fi thalitha, idan mutum ya yi mata duka har ya kai uku, duna zalik, shi ma bai kai ladan wanda yake mai kilan an ce 50 ne, in rabawa ake yi sai a ce to shi yana da 25 kenan. Misali in an ɗauki mai farko 100, mai na biyu 50, mai na uku kaga 50 an raba gida biyu ta ma 20 ne. Tunda mun samu na farkon sai mu yi amfani da rabi rabi. Malai ce fi sahihaini, tsaka dai ya kamata yau ta shiga uku duk inda take. Ko Malam Suleiman, ai da mun ganta kawai ku ce ga ta nan, kar ku kashe, za ku gaya mun da take ne. In na make ɗaya sai ku bi sauran. Eh mana. To kai ko lada 100 mala ya fi fa biliyan 100 ba. Lada ɗaya sai sa mutum ya shiga aljanna. Lada ɗaya. Wallahi. Allah mun gode ma da neman musulunci. Fi sahihaini, hadith ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim. Allah ya ji kan Dr. Ahmad Ibrahim Bamba da rahama. Da ya karanta babanmu ko? Da ya karanta wannan hadithin wata rana sai wani ya ce mishi, ban san ko kun ga clip din ba. Ya ce, algafarta malam, me yasa ake kashe tsaka? Sai ce annabi ne ce mu kashe ta, kuma ko kai ya ce mu kashe za mu kashe ka. A su kwana ma kuwa, sai dai ba annabin ya ce ba. Allah ji kan malam da rahama, kwanta kabarinka lafiya. Allah ya sa ka maƙwabtaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi sahihaini, hadith ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Sa'id ibn al-Musayyib, haka sunansa yake, galibi yana cewa Musayyab ko Musayyib, haka shi ma mai suna yake so abin ka faɗa masa, tabi'i ne kuma sarkin Abi Huraira ne, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wa anna Umma Sharik, anna Umma Sharik, yace lalle Umma Sharik akhbaratu, ta bashi labari cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam amaraha bi qatl auzagh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce ta ta rinka kashe tsaka. Auzagh jam'i ne na wazag inda muka faɗa. Duk inda ta ga tsaka, duk yawan su ta kashe su, kar ta raga musu. An gane ko? Shine malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar ne akan a kashe tsaka ɗin nan, kuma ya ƙara zaburarwa wurin kashewa ɗin saboda cutarwanta yana da yawa. La'allan an samu likitoci za su fi mu bayani na lafiya ma kenan ko? Kuma daga ciki abin da ma aka tabbatar shine har gobara tana haɗawa ba, tana ta da wuta, tana ta da wuta, tana tare da shaidanu sosai tare da ita. Ina fata mun gane. Saboda haka kawai in ka kashe ta ka rage mugun iri a doron ƙasa, kar ka ji wani tsoro, yi bismillah ka far mata. Tana cutarwa masu yawa. Amma suka ce dalilin da ya sa aka yawaita ladan, aka ce mai na farko kaza, mai na biyu kaza, mai na, saboda a kwadaitar da mutane kar ma su yi sakaci wurin kashe ta. Kun banci magana? Yanzu an ce mai na farko na da lada kaza, ai kaga ba batun a batta ta wuce ba ne ba, ba ma zai dai mata duka biyu ba ne ya san sunna. Kawai ɗaya zai mata, ko ana bari yana kai ka ko san hadisin ɗaya, ba zai ɗauki takalmi ba sai bi ta da katako, duk da ba ta da wani kauri da wani kuzari, sai dai yar banza akwai gudu malam. Wallahi in baka yi da gaske ba yanzu nan fit sai ka neme ta ka rasa, ta tsere ko ta barka da bindi ta wutsatsal wutsatsal ita ta shige. To yasa kawai kai target shi yasa nan ka koyi bugu ba laifi, musamman tsaka za ka buga. To wannan shine abin da malamai suka faɗa cewa a Kwadaitarwar ladan da aka ce bugu ɗaya saboda ya zamto cutar wanda take da shi an saurin kau da shi a doron ƙasa. Dama abin da musulunci ya zo da shi kenan. Rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadithi an Sa'ad bin Abi Waqas. Jama'a, ga babban mutum. Daga Sa'ad dan Abi Waqas radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, Sa'ad ya shigo sai ce, "Ga kawuna, in wani ya isa duk duniya nuna mun kawun shi." Kun fahimta? Ce hadha khali. Idan ka je filin yaƙi, da ya ga harbin Sa'ad ya san namiji ne malam, ba Indomie generation ba ne, wallahi dagage ne na gaske. Da ya ga yadda kibiya ke tashi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Irmi ya Sa'ad, fidaka abi wa ummi." Yi harbi ya kai Sa'ad, fansan ka iyayena. Kaga mu ne muke zuwa mu ce, "Ya Rasulullahi, fansan ka uwana da ubana." To amma shi yake gaya ma Sa'ad, da ya ga wani harbin da ya ce, "Allahumma saddid ramyahu." Ya Allah, in Sa'ad ya harbi, Allah kar ya rasa. Tun daga ranar bai taba harbi bai samu abin da ya nufi ba. Ko da rufa ido ya harbi, sai dai ka ji an tafi lahira. In mutum ya isa ya faɗuwa ya kai shi, Sa'ad ne. Sannan kuma ya ce, "Ya Allah, in ya roƙa ka amsa." Sa'ad bai ƙara addu'a Allah bai amsa ba. Ina ma yanzu ne Musa ya roƙan mana Allah da maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi aljanna. Kun gane? Eh, wallahi su za mu fara roƙa. In wanne ya ba mu tsawon rai da lafiya, sai a tara mana damman narori da imanin da suka fi naira. Dan in suka fi imanin ka, ka shiga uku malam. Wallahi wala gigi za su dinga yi da kai. Sai ka gama tarawa tsam, sai ka jana ku daidaita sahu jama'a, kabbara huɗu ake, kuma bai ci ko rabi ba. An samu ko kwata, an samu matsala. Wallahi malam, ka tafi lahira, ka tabbatar ka buɗe account a lahira. Wallahi al'azim, da duk damar da Allah ya baka, idan dukiya ne, ka buɗe wata ƙofar da bata da makulli. In dai ta zo ta kaza, kawai zirara su, wallahi su ne tabbas. In ƙarfi ne, sa ƙarfinka wani wurin da Allah ke so. In mulki ne, sa mulkinka. In dabara ne, sa dabaranka. Amma duk mutumin da ke kwana ya tashi bai lissafin lahira ba, to da wuya yana da rabo a gidan. Shine ku zarge ni, hadisi na dogara da shi. Haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗa ma Abdullahi Ibn Umar, ya ce in ka san da wani abin da ya kamata kai wasiya da ci a kansa, kakka bari ka kwana ka tashi baka rubuta wasiya ba. In ka wayi gari, kakka kuskura ka ƙirga kanka cikin wanda za su kai yamma ba alkafa ne ba. In ka yammatu, kar kai tsammanin za a yi safiya da kai. Haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Ya ce tun da na ji wannan, ban ƙara kwana ban rubuta wasiya ba. Batun aikin lahira kan ba sai ya faɗa ban, an je za a ga mai tanada. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu an, sun zo za su yi sallan azahar, akwai wani a wurin, na manta wane ne shi, suka yi ta, sunansa ne ya kwanta mu, suka yi ta masa magiya ya musu limanci, ya musu limanci, yana cewa gaskiya a sa wani, bismillah bismillah. Sai ce, "To gaskiya in ne azahar kar ku matsa mun sai ne muku la'asar." Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, "Ikon Allah, yanzu dama kai kana tunanin za ka yi la'asar a duniya ne?" Ka Abdullahi bin Mas'ud ya tsorata, ce yanzu akwai mai tunanin wani azahar da shi za a yi la'asar yana raye? Wannan shine sahabi. Shi yasa in ka ji wani ba banza ba, radiyallahu anhum wa radu anhu. Duk wanda Allah ya da shi ba kyalle ba ne, wallahi ba labulai ba ne, dakka ne. Yardan Allah yana samuwa ne da mazantaka na imani. Minal mu'minina rijalun inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Cinikin Allah sai ya kwankwasa ƙarfin imani sannan yake yadda a cinikin. In dai labalaban imani, sai a barka da tarkacen duniya, ka je can ku karata lahira ko, wal akhiratu khairun wa abqa. Bilal bin Rabah radiyallahu an, lokacin da ake gana masa azaba a garin Makka, ake ɗanɗana musu kuɗa, ta kai matakin da ana sa dutse a wuta ko a rana ya tsananin zafi, sai a ɗauki Bilal a kifa cikinsa akan dutsen, kuma a ɗaura wani a gadon bayansa. Tun yana la ilaha illallah, sai ya koma yana ahadun ahad, ahadun ahad, da yatsa zai nuna, sai dai ku mutu, Allan dai, Allan dai. To shine wata rana an gana masa wani azaba, sai wani yaro cikin Larabawa, yaro ne ƙarami amma mai hankali, sai zo ce da shi, "Ya Bilal, Dan Allah ka bi abin da iyayenmu suke so mana, me yasa kake bari ana cutar da kai? Ka bari ka rayu mana. Shine sai Bilal ya mai ishara ya zo kusa, sai ya zo. Sai ce, kana da mahaifiya? In muka hai mahaifiyarka tana raye? Ya ce na. Ya ce tana zuwa da kai kasuwa siyo tukunya? Ka san da tukunya ake amfani galibi tukwanen sunna. Ya ce eh. Sai ce idan ta je kasuwa da kai, in tana so ta sai tukunya mai kyau wanda za ku daɗe kuna mora, ya take yi? Ya ce ƙwanƙwasa lakan take yi, ta ji wanda ya sha rana kuma ya soyu, wanda ba zai fashe da wuri ba. Ya ce Allah ne ke ƙwanƙwasa waɗannan zukata ya ji gaskiyan imaninsu, da aka je ka ci gaba da wasanka kawai, biyan na wurin Allah. Bilalu kenan malam. Shi yasa bai bar duniya ba, gamji dan ƙwarai, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana jin tafiyan shi a gaban sa gidan aljanna. Da yayi ma Allah rowan lokacinsa, yayi ma Allah rowan dukiyansa, yayi ma Allah rowan ƙarfinsa, yayi ma Allah rowan lokacinsa da imaninsa da dukiyarsa, ya isa ya samu wannan? Wallahi ba zai samu ba, wallahi ba zai samu ba. Allah ta'ala ce wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Ku ba da ko kar ku ba da, Allah ya fi ƙarfin abin da ke wurin ku. Allah ka ba mu ƙarfin imani. Daga jama'a ai tanajin imani. Wannan rayuwan yanzu ɗayan biyu ake yi: ko ka nemi duk hanyar da zaka ƙara ma kanka imani, ko kuma kai ƙoƙari kar a sace mana hannunka. Aramma, ka yadda da ni ko? Yawwa. In imani ba zai ƙaru ba, to kakka yadda na hannu ya suɓuci. Da kaga ya fara rawa, to wannan wurin ba wurinka ba ne, nemi wani wuri. A nemi wani wuri in dai fa kana sa abin da ke wurin Allah. In kuma duniya kaɗai kake so, to shikenan, tsaya a tashar holiya. Shi kuma Allah sai ya ga dama yake yi dama. Allah kai mana rahama. To da an karɓo daga Sa'ad bin Abi Waqas, Allah ya kare da a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama amara bi qatl wazakh. Lallai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi umarni da a kashe tsaka, wa sammahu, kuma ya sanya mata suna da fuwaisiqan, fasika, mai yawan fasikanci. Kun gane ko? Ma'ana tana yawan barna, fasikanci. Alfisku shine ficewa daga umarnin Allah. Ina fata mun gane. Amma wannan abin da yake nufi da ita shine diya annabi sallallahu alaihi yana nufin cewa tana cikin abubuwan da ake kashe su ko kana cikin ihrami, da saka, da kunama, da kare mai cutarwa, da kumurcin maciji. Idan aka gan shi, kun sa a harami ba a kashe rai ko? Idan mutum yana cikin ihrami ko a harami ba a kashe rai. To waɗannan su suna cikin waɗanda aka halasta idan an gansu saboda cutarwansu a cikin al'umma, to a mene? A kashe su. Ya halasta su a kashe su. Sai dai maciji kun san shi ba a kashe shi sai an masa nasiha ko? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu aljanu ne ba macizai ba ne. Ku yi musu nasiha, ku tsoratar da su Allah. Idan sun karɓa shi kenan, ba su karɓa ya ce ku kashe su, Allah zai taimake ku. Allah ya taimake mu muwa baki ɗaya. Malai ce babu fadlu hubbi al-hubbu fillahi. Ga wani sabon babin da zai magana akan falalan mutum ya so wani amma bai so shi domin komai ba sai domin Allah. Babin soyayya domin Allah. Allah ka so mu kuma ka sa bayinka na ƙwarai su ma su so mu, muna raye da bayan mutuwan mu. Malai ce alhubbu fillahi yarfa'uka ila darajatis salihin. So domin Allah, in ka so wani domin Allah ko ka so wani abu domin Allah, ko da duniya ba sa son wannan mutumin, ba sa son wannan aikin. Kun gane? Akwai abin da in kai ka ce kana so, to ka shiga uku wurin 'yan duniya, ka shiga uku ko? Kamar da a baya ne mutum ya bar gemu ya ɗage tufafi, zai ga tsangwama. Sai daga baya da stiyarin ya juya, sai suka gane su ma gara su bi, sai aka daina. Ka fahimta? Eh, dan duk abin da ya sa a zage su yanzu kuma su ne direbobi. To sai me kuma? Me ya saura? Saura a tuba bi Allah, shine abin da ya saura. To wannan malam shi ya buɗe wannan, kuma ya ce yarfauka ila darajatis salihin ko? Zai daga darajanka zuwa ga matsayin nagartattun bayi. Mu kuma wace hanya muke kai yanzu muke so mu isa? Hanyar nagartattun bayi shine ma littafin mu Tariqus Salihin. Ashe daga cikin hanyoyin stiyarin ya zamto mai bai kare ba shine ka rinka san mutane domin Allah. Kuma daga cikin abin da ya sa musulunci ke kwadaitarwa kan wannan shine musulunci baya son duk wani ism, wannan ISM din, tribalism, Cultism ko kun tuna su? Eh, me ake ce mai? Sai me kuma? Racism, nuna bambancin launin fata, wariyar launin fata, a cewa na baki na kaza. To soyayya yana cire duk wannan abu, yana cirewa. Kuma shine abin da ya faru a tsakanin sahabbai, kaga duk sun zauna wuri ɗaya, Allah ya ƙara yadda a gare su. Lokacin da shaidan ya nemi ya wasa da hankalin wasu, ya sa wani ya nuna kaɗan daga cikin wannan alamomin kafin imani ya ƙarfi a zuciyarsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam fushi yayi, faɗa sosai, kuma suka tuba suka daina. Dan wani ya taɓa ce ma Bilal bin Rabah radiyallahu anhu, ba sai mun faɗi kowa ya ce ba, saboda ba buƙata muke ba, darasin kawai muke buƙata. Ya ce da shi ɗan baƙar mace. Kaga ya nuna bambancin launin fata. Shine sai aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fushi, ya faɗa, ya ce tun ina raye a cikin ku za ku dawo da jahiliya? Bilal ya ba Bilal haƙuri. Wannan sahabin ya kuka, ya kuka, wanda ya faɗi magana. Ya ce wallahi sai da na ji ina ma da ranar na musulunta, saboda musulunta na ya goge wancan kalman da na faɗa. Kaji muminai ko? Ya zo ya samu Bilal ya ba shi haƙuri, Bilal ya ce ya haƙura. Ya ce ni kuma ba zan natsu ba sai na kwanta ni balaraban a ƙasa, na sa fuska na a ƙasa, ka sa ƙafanka don Allah ka taka fuska na ko zan ji sanyi a raina. Bilal ya ce baya halasta gare ni in taka fuskan ɗan adam, ballantana wanda ke ma Allah sujada. Ka fahimta? Wani ne sai ce sai dan zaka ban gonanka, mayan kuɗi kawai. Wizilatin ji wani abokin. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Qur'ani cikin suratul Zukhruf aya ta 66 zuwa ta 73, ya ce ala khilla, dukkan wani dangi na masoya, yawma idin, a ranar alkiyama, ba'dhum li ba'din adu, sashin su makiyan sashe ne, saboda ba su shuka alkhairi a doron ƙasa ba. Illa almuttaqin, sai dai wanda suka ji tsoron Allah, wanda ya zamto addini ya hada su kuma suka rayu a kansa suka mutu a kansa, su ne almuttaqin. Ya ibadi, Allah ta'ala zai yi kuwa ya ce da mu da ku da ma musulmi gaba ɗaya insha Allah. Allah zai ce ya ibadi, ya ku bayina, la khawfun alaikumul yawm, a yau fa babu wani tsoro, aljanna ce ta samu, ba ku ciki wanda za su shiga wuta. Wala antum tahzanun, kuma daga yau za a cire muku bakin ciki na duk abin da kuke jin kun rasa a duniya, to yau za a ba ku abin da ya fi shi. Alladhina amanu, kaman an tambaya ce Allah su wane ne waɗannan dan mu shiga kafin ranan? Sai ce gashi nan, ai aljannan nake so ku shiga, dan haka ga siffofin su nan dan ku yi tanaji ku shiga ciki. Alladhina, su ne waɗanda amanu, suka yi imani da Allah. Ai ma'anan amanu, sun yadda da shi a matsayin Ubangiji, kuma sun karɓi umarninsa na umarnin bi, sun hannu daga abin da ya hana, shine alladhina amanu bi ayatina, da ayoyinmu da muka aiko muka ba su umarni a cikinsu. Wa kanu muslimin, kuma sun kasance masu miƙa rayuwarsu gaba ɗaya gare mu, mu suke jira mu sa su ko mu hana su. Da haka sai ka duba ka gan kana cikinsu. Shine siffar imani da Allah. Alladhina amanu a farko nan ya ƙunshi sun imani da Allah ya ce su bauta mishi, kuma sun imani akwai aljannan da ya ce zai bayar idan an bauta, imanan wahtisaba. An gani? Yawwa. Allah ta'ala ce za a ce da su udkhulul janna. Ya Allah ka samu cikin su dan tsarkin sunayenka ya rabbal alamin. Allah zai ce udkhulul jannata, ku shiga gidan aljanna ya ku yan uwa. Antum, ku ɗin nan, wa azwajukum, da matanku, saboda su ɗebe muku kewa. Tuhbarun, kuna masu ni'imtuwa da rabauta a cikinta, shine tuhbarun, kun rabauta, ku kam kun ci nasara, sannan kuma ga ni'ima nan iya bakin rai bakin fama, ba batun karewa. Yutafu alaihim, Allah ya ce kaɗan daga cikin labarin 'yan aljanna don ka mu kwaɗaita mu shiga cikinsu shine yutafu alaihim, za a rinka zagayawa a cikinsu, a tsakaninsu, bisihafin, da tire, kwanukan abinci. Akwai kis'atun, akwai sihaf, akwai duk suna ɗaukan ma'ana. Akwai wanda yake kaman plate ɗin nan da mutum ɗaya kan iya tada shi. Akwai wanda za ka gan shi irin na Larabawan nan mai mutum takwas, akwai mai mutum har 70 da akwai sihaf. Ma'ana dai kwanan abinci ne da abin da ke ciki duk iyacinsu ba za su iya cinye shi ba. Amin ya rab. Ai dan Najeriya shi ya dace da aljanna malam. Wannan yunwan da aka sha ai bai kamata a rasa na can ba, ko Ahmad? Eh, Allah ka kai mu aljanna mu sha lagwada.
Haka kala rawi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce in Allah ya daina can boda yana jira cikin rahama, Allah ya gafarta mishi. Yutafu alaihim bi sihabin min zahabin, akwai waɗannan kwanukan min zahabin, na zinariya aka yi musu. Lokaci ne ya rab, minti 5. Min zahabin, na zinariya. Me yasa aka yi shi da zinariya? Don ya ɗauki ido ya kyawun kallo. Wa akwab, sannan kuma wa akwabin, Allah subhanahu wa ta'ala, akwab su ne kwanukan da ake shan ruwa, kamar ka ce kofuna masu kyau kenan, saboda ma'anan shi ne aniyatu sharab, kwaraye ko kofuna da ake sha abu da shi, min zahabin, irin wanda a tunaninsu ma ba su taɓa tsammani akwai irinsa, akwai irin wannan kofin ba. Ya yake? Oho, sai mun je za mu gani. Na ga wani kofi da Abuja, ina ga sun yi kama da shi, kila kuma kun gan shi. Kana sa mai ruwan zafi sai koma baki, sai rubuta maka sunan shi. Kana sa na sanyi sai ƙara canza kala, sai canza suna. Kana juya ruwan gaba ɗaya sai canza kala, kawai ya ɓata rai. Ha? Aramma duk da haka dai bai kai na aljanna ba. Shi aljanna duk abin da zai sa a irin eya ne ɗin nan a taɓa kan nan ka ji eh ana fayi shine ko Allah dai ka sa muna da raba aljanna na ya Allah. Wa fiha ma tastahihi al-anfus, ya ƴan uwa, a gidan aljanna na akwai duk abin da rai yake shauki. A nan ka gan za ka yi sai ka ce to da Allah kayan nan za a ɗinka mun iri kaza, ko motar nan an samu kala kaza, in fa ta shigo a gaya mun, ko in ba da deposit ne. A ba aljanna ba ne, can da ka yi tunani da ya samu. Ya Allah, hai Allah, Allah ne jama'a. Wato don ka gama lissafin nan ko sai ka tuna tun da aka yi ka musulmi kai ka gode, za a yi da kai ne insha Allah. Dan in ba a so a yi da mutum ba a kawo shi wurin, ba a kawo shi wurin. Yanzu ba sun suna can suna ta shirka suna zagin Allah ba, ka gani? Amma kai sai aka tattaro da aka jama'a mai ta haƙuri kawai, mu tsaya mu bi Allah bi na gaskiya, insha Allah ku za mu rabauta. Allah dai ya fe mana zunubanmu kuma ya ba mu ikon bauta yanda yake so. Wa fiha ma tastahihi al-anfus, a cikin ta akwai duk abin da rayuka suke tsananin sansa. Wa talazzul a'yun, akwai abin da ke sa idanuwa su fari su sa farin ciki. Wa antum fiha khalidun, to ga kalmar da tafi daɗi, ko da yake akwai wanda tafi ta a gaba, amma wa antum fiha khalidun, kuna ciki za ku dawwama babu fita. Ai kaga an samu security. Wa tilkal janna, Allahu akbar. Allah ya ce wacan nan kai ta ce fa lambun ni'ima allati uristumuha. Ku ji fa, ga wanda tafi daɗin ita ne nan, uristumuha, an ba ku gadanta. Kalman ba ce an ba ku kyauta ba, saboda kyauta wani can maƙiyinka ma zai iya maka kyauta, amma gado daga masoyi yake zuwa. Da haka gado ci gaban na wanda ya rasu ne in ya zo hannu mai kyau. Kuma na'am, kyauta za a iya kwacewa, za a iya gori ƙwarai da gaske. Wallahi wani ya taɓa kyautan shaguna guda bakwai malam, ya shiga yanayin kasuwa kawai ce shi fa biyu ya ba da. Aka dinga yi kawai ɗauko lauyoyi. To gara shi daga bisani ma ya zo ya ce gaskiya tsakanin da Allah bakwan ne, amma da hali a taimaka mai da wasu, aka ce to ya zaɓi wanda yake so. Ai kaga shi yana da imani. Amma wallahi tallahi mala, akwai wanda ya wasiyan naira miliyan 500 a gina wani santa da ake a ƙasar nan, miliyan 500. Amma kuskuren da ya shine bai bayar yana raye ba, wai sai wasiya kuma da lafiyan shi. Wannan kuskure ne, wallahi kuskure ne. Da ya kwanta ya rasu, 'ya'yan shi da matan suka ce Allah ya kashe su ya raya, kuma ga lauyan shi na wurin, ga kuma rubutu, suka ce sam. Aka buga aka raya, aka buga aka raya, ina ƙarshe shi shugaban santan dama suna tada magana ya ce a ƙyale su, wurin na Allah ne, Allah zai gina abinsu, a rabu da su, ba ruwan shi da duniya ma. Ɗaliban suka ce a'a, tun da ya wasiya shi ba a taimake shi ba, a bi haƙi kawai malam. Kuma ni ma wannan ita ce fahimta ta. Aka bi ƙarshe dai malam tsakanin miliyan 50 ko 70 ne suka fito, 5% 10% na abu. Da ana jin muryar mutum daga lahira kuka za ka je yana yi malam, wallahi kuka za ka je yana yi. To yanda ma Allah ya taimaka abin ya fita, abokinsa amininsa wanda shi ya isa da 'ya'yan, saboda shi ma mawadaci ne kuma uba yake a wurinsu, Ma'ana ya girme musu a shekaru kuma jan wuya ne shi ma. Ya ce ba su isa ba, da ƙyar fa shine wannan 50 ɗin ta fito a wai wannan artabu.
Ba a zuwa kotu.
Ai ka san matsalar Najeriya baba, ka ma fi ni sani. Ko an je kotu, in kana da kuɗi fa kai ne mai ƙarfi. Duk wanda ya shiga gabanka da kuɗi a Najeriya sai dai ikon Allah, saboda kuɗin da za a kwato ɗin da su za a ce za a ba da percentage in sun hana. Ai wani abu ya same ka jami'in tsaro kotu a Najeriya da malam, gaskiya sai dai rahamar Allah. Ni dai wannan ita ce fahimta ta, dan na gani ni kaina an mun, ni kaina an mun, sai dai na bar sa kiyaman Allah da zan mora na ban yafe baka. Ina fata mun fahimci wannan. Eh, so shine wanda ya buga ya raya ƙarshe, ana gama kes ɗin kawai zo ya ce wannan santan daga wuri kaza zuwa wuri kaza, dan Allah kar wanda ya ƙara sa ko sile 5 ɗinsa a matsa, kawai shi zai yi wurin gaba ɗaya. Ya ce ai na ga wa'azi malam, ni kan ba zai yi wannan mutuwar ba. Ya dinga surna na kuɗi sai da aka wuce wurin. Ka gani? Wallahi al'azim, a nan garin Kaduna, a nan garin Kaduna akwai masallacin da santa ce ma da masallaci da makaranta. Aka zo saboda cikowan mutane aka rubuta, mutane suka rinka tsurkuwai, ana sa motoci, ana fakin motoci, suna tara hanya. Limamin masallacin ya kira kwamiti ce a rubuta takarda, Alhaji wane da gidan shi ke jikin makarantarmu, a nemi alfarman da Allah a za a rinka fakin motoci a gaban gidan shi ran Juma'a kadai, ran Juma'a kadai, ko ba za a yi fakin ba sai ƙarfe 10 ta yi zuwa idar da sallah. Suna jin za a kai takardan, suka je suka dinga ziga shi, ana cewa ai kaza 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 kaza. Ka san duk wanda zai girma sai ya taka kaya. A ba aka girma ba kaya ba. Su ne matakalan cin nasara. Ana zuwa ya ce ina takarda, aka kawo. Ya tara magulmatan ya ce ni ku ne za ku gaya mun me zan yi? Ni mahaukaci ne? Ya ce a kira liman, ya ce shi kaɗai ke son gani, ba wani kwamiti. Yana zuwa ya ce malam e, ya ce ni ne wai ni mahaukacin ina ne da Allah ne zai nemi alfarma a wurina? Ni mahaukacin ina ne? Ya ce saboda haka gidan nan gaba ɗaya na baku shi kyauta, kuma wallahi tallahi gidan nan a yanzu ya fi naira miliyan 900. Ko a san da ya ba da shi, wallahi ya haura naira miliyan 900. Shi yasa mutanen kirki suna nan fa. Ya ce ya ba da gidan kyauta. Ya ce dan me? Na fi ƙarfin abin nan. Ya ce Abuja nake zama, ko na zo ina da gidaje a Kaduna. Ya ce na ba da shi fi sabilillah. In ji wani ɗan iska ya sake magana haka ya ce, in ji wani ɗan iska. Ka ji mutanen kirki malam, ka tarwatsa munafukai. Ya ce in ji wanda zai ƙara magana. To ba wannan zai baka sha'awa ba. Sai aka zo aka yanke shawaran makarantar dama ta cike, sai aka ce a me, a ƙara classes da wannan, a bar kuma wurin space ɗin parking ɗin motocin. Yanzu kai kana gwada wannan, makwabtanka za su yi ma hasada da bakar magana da sharri da ƙazafi. Wallahi su za su fara, su ne nan, su za su yi benefitin, kuma su ne mayakanka, su ne makiyanka. Suka zo yana jin an fara, ya ce malam, na ɗauka gidan za a bar shi. Suka ce a'a, ga abin da muke buƙata. Ce to da Allah tsaya, a tsaya, me ke faruwa? Ya ce kowa ya matsa, zan yi muku, ku bani abin da kuke so ku mai da shi, zan yi iyayi na, idan na tsaya zan gaya muku ku zo ku ci gaba, amma kar wanda yanda na ba da gidan abin in yi aikin. Wallahi tallahi ko sati 2 ba a yi ba, mun bi ta gurin kuma aikin bai tsaya ba, kuma shi yake yi shi kadai, one man gang. Kuma irinsu da muke da su a garin nan da ƙasan nan ba za su kirgu ba. Ga wuri na an siya, asibiti ake so a yi matalakawa, kowa wucewa yake, sai dai a sha wiwi a kashi a wurin. Kuma musulmai na nan jibge da dukiya a gunsu. A'a, ba nan faɗa ba, in an samu wanda zai zo in nuna mishi. Amma dai yana nan wallahi, ko ɗazi na tsaya wurin an gaya wani ma da ya ga ya kasa kawai sai da wurin ya gaba. Yanzu wani ne ya siya, a siya na biyu, a siya na biyu. Ga mutanenmu inda za ka san duk wannan aljannan da ake magana, wallahi sai da rahaman Allah ta kai mu. Yanzu duk abin da aka za ka ce masallaci za a yi ma ko za a yi makaran, sai ka ji munafurci, sai kuma ka ji ana bambama kuɗi kawai, ai koya ne za su nemo, sai a dinga tsula kuɗi da tsiya. Da kai za ka nema ka kwanta kabarinka lafiya, kuma kai ke tsawwala kuɗi, kuma kake cutar da jama'a ciki. Ko mutum ɗaya ne aka taru aka yi mishi wannan, zai tafi lahira da wurin ne? Me zai da shi? Kuma shi kaɗai ke amfana da wurin? Ba shi kaɗai ba ne. Duk Abin da za ka yi duk tsiyan shi sai jama'a sun amfana. To shi yasa a nan dole ka jinjina ma yan uwanmu Yarbawa, ka jinjina musu, alherin Allah ya kai gare su. Su kam sun wuce wannan rainin, malam, sun wuce. Shi yasa wani liman yana kuɗi ba a garin nan, wani dattijo, Allah sarki, ya ban tausayi. Da aka ciyo shi, aka ciyo shi, ya ce in na sauka daga nan ku ƙwace limancin. Wallahi yana kuka yana sai na faɗa ɗin. Ya ce in banda uban wahala me kuke jibga mana? Ya ce da ana zaɓen limanci bai rabe zan zaɓa. Yana da gaskiya, saboda ya san ba zai rasa ragon sallah ba. Wallahi ba zai zauna limamin juma'a gidan haya. A'a, bayan uwan mu Yarbawa ba ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ko addu'a kake kan ka gama an ni ɗin nan an mun liƙi ta farare. EFCC kum ina ma suke wai waje fito da su, suna hannunka, ka fito da su. To ka gani, wannan shine addini. Allah ka sa mu dace. So da haka dan wannan shine, ina ganin kamar lokaci yayi mana ko? Na'am, eh, a baran a kawo sallan layya a bara. Ragon da aka sai ma limamin Nasfat na miliyan 1. To wallahi liman da ka kuskura kai wani ya kama ragon 300,000, sai an zage ka, sai an zage ka. Da kuɗinka ma ka siyan ya ka ƙare. Shi yasa mu gaskiya za ku yi haƙuri da mu tsakani da Allah, za mu yi haƙuri iyayenmu. Amma fa muka gane akwai rainin wayo, baje kaya muke malam. A wallahi bajewa muke. Akwai abin da gaskiya ba mu ɗauka ba, saboda ba tarbiyya ba ne ma ka kyala mutane da wannan tunanin. Akwai abin da ba tarbiyya ba ne, ba tarbiyya ba ne. Ana koya ma mutane karatu ne da tarbiyya, karatu ne da tarbiyya. Halal ɗinka ne, halal ɗinka ne, kakka damu da surutun mutane. Kai kake yi, kai kake yi, an baka ba haram ba ne, karɓa ba haram ba ne. Wanda ya surutu in bai isa ba, ƙyale shi, ci gaba da abin da kake. Wa arid anil jahilin. Duk wanda ka san gejin shi ya kai, in ka taba shi zai zama wa'azi, narkai malam, bugai da sunan Allah, saboda ƙananan ƙwari su san su ƙananan ƙwari ne yasa ba a kula su ba. Amma duk ran da wanda wuyan shi ya kauri ya taba sa rai malam, falyakun ma yakun, duk abin da zai faru ba matsala ba ne, saboda bai da ci, bai da sha, bai azurtawa, bai kashewa, bai rayawa, kuma ba a nema daga wurin shi wallahi, kowaye shi kuwa. So wannan shine ka'ida. Sannan kuma na biyu, mutane su gane mutuncin shugabanninsu na addini, su gane mutuncin shugabanninsu na addini. Umar bin Abdulaziz da yake shugaba, cabinet ɗinsa suka taru suka ce dole a yi ma iyalinsu wani gwaggwaban albashi a cikin baitulmalin musulmi, a fishe su kunya, a share musu hawaye. Saboda me? Ya ce ni za a ɗibi dukiyar musulmi a ba iyalai na? Suka ce a'a, ai nauyin da kake ɗauka su mutanen ba su iya biya. Kuma gaskiya ne. So nawa za ku ji malamin sunna ya rasu, ayyukan da yake wallahi ba wai ga magarin mutane ba, malamai irin shi sai an tara 10 ba su iya riƙe wutan da yake rikewa ba. Kawai ka raba abin da yake yi, yana darasi gu kaza, yana hidiman kaza, yana kaza, yana kaza, a ce su wane su riƙe kaza, su wane su, wallahi ƙarshe sai kaga dukkan su taron tsintsiya ne, ba su yi aikin da shi kadai yake yi ba. Amma kuma tare da wannan zaka tadda cewa maimakon su al'umma su za su tausaya, su za su taimaka, su za su jinjina. Wallahi ni dai a fahimta ta, irin inda a ce mutane za su bani goyon baya, wallahi ya kamata a wani project kawai na limamai da ladanan masallatai, project mai kyau malam, investment, za a samu abu mai kyau na miliyoyin kuɗi, a zurara miliyoyi a ciki, a rinka juya kuɗin, a ɗauki list ɗin masallatai ɗaya bayan ɗaya. Idan limami da ladani ba za su iya kasuwanci ba, a ba su shiya kyauta fi sabilillah, a faɗi shiyansu, wasu su rinka juya kuɗin. Su masu juya kuɗin ana ba su percentage ɗinsu, suna cin riba da shi, suna ba mu sauran riban, ana raba musu waɗannan mutanen. Kun sun mutu, a ci gaba da ba danginsu. Kuma wallahi za mu iya wanda ko komishina wallahi ba lallai ya nuna ma limami ko ladani wani jin daɗi ba, saboda limamai da malamai ba su da dogon buri a duniya. Babban burin su samu muhalli, su samu rufin asiri, su iya aurar da 'yan sun za ta yi aure, su ci abinci, su iya biyan kuɗin magani da makaranta. Duk kana wuce wannan ba za ka ga wani malami duk jujjuyawan shi ya tsara mutuncin shi a wannan wurin, duk jujjuyawansa ko lada ne. To nawa ne masallacin da muke da su? Duk masallacin da muke da shi, mutum nawa suke sallah a wurin?
Kuma wallahi da za a samu masu dukiyar da za su yi zuciya, ko mutum huɗu za su iya wannan project, mutum huɗu masu zuciya, wallahi za su sallami local government by local government, ward by ward, local government by state by state. Za a yi shi wani wakafi ne ba mai shi, duk wanda dama zai ta tafiya ne. Ko mutum ya mutu, a ci gaba da kai madangin shi, a ci gaba da kai musu. Kar a cire kuɗin a ba su, ba su iya ba su lalata. Wanda kuma ya iya, a bashi jari ya je ya ja jarin shi ya ci gaba da rayuwarsa. To amma dai mu ga mu nan ne, koyaushe za mu farka Allah shine mafi sani. Allah da ya farkar da mu akan lokaci. Ku yi haƙuri, na ga wannan ayan sai dai mu dawo farkon babin nan. In mun zo darasi na gaba kaman zai fi mana. Da akwai bayanan da ya kamata su fito kuma ba su fito din ba, ga lokaci yayi. To baba, na'am, na'am, wa alaikum sa. Kafin tambayanka, majalisin da muke na bayan isha'i an tafi hutu, sai Allah ya kai mu bayan Ramadan insha Allah. Allah ya nuna mana da rai da lafiya, amin ya rabbal alamin. Na'am baba. Ai an tafi malam Nura maɗi bayan azumi ko da bayani. To za mu sa labule in an tashi da kai. Na'am.
Wannan addu'a da kace idan mutum ya wa wani addu'a bayan bai sani ba, akwai lada.
Akwai lada, mala'ika shi ma zai rinka yi masa.
To kan da kake mutum addu'a kullum kullum, ina taimakon ka. Sai kace mutum kan taimakon da kake idan ba addu'a kullum kullum. Ya wannan addu'a take?
Bata lalace ba. Idan amma an fi so ya zamto wanda za ka gaya mishi ana masa addu'an akwai kyakkyawan zaton ba zai sa ya jiriya a ran shi ba. Ka gane? Ɗaya kenan. Sannan kuma na biyu, kada a yawaita, saboda ɗan adam gajiyayye ne, yana son mukafa'a. In yi abu ya gane an yaba abin da ya yi. Saboda haka dan mutum yana yawan maka kyauta, ka ce mun ina maka addu'a, matuƙar ba kana jin zai sa shi girman kai ba ne, to wannan ba laifi ba ne. Amma dai kar a yawaita, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sana ilaikum ma'rufan fakafihu, duk wanda ya muku abu mai kyau ku sakanka masa. Idan ba ku da abin da za ku iya sakanka masa, to ku roki Allah ya saka masa da alkhairi. To ana son irin wannan gaskiya. In mutum yana wani abu mai kyau, yana da kyau ko da lokaci bayan lokaci a yi masa godiya akan abin da ake yi din. Allah yana son wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son irin wannan. Amma idan aka je sa mutum riya ko ji girman kai, to sai a guji haka din. Kuma ko da ba zai sa shi ba, kar a yawaita don kada a zo shi ma a halaka masa ikhlasinsa. Amma dai ya gane cewa an damu da abin da yayi yana ƙarfafa gwiwa ƙwarai da gaske, saboda ɗan adam ajizi ne. Ba shi da daɗi kai ma mutum kyauta gaba ɗaya ya bone ya abin murtuke kaman ba a yi ba. Ka fahimci magana? Allah ne kaɗai yake iya ɗauke wannan, amma ɗan adam, annabi sallallahu alaihi wani ya ce yana so ne, ya ce je ka gaya mishi. Ka fahimta ko? To da haka wannan baya ɓata ikhlasin mutum. Wallahu alam. Ko da saura ne a tambayar?
Za su kai huɗu malam.
O guda nawa? To baba, jero su a gurguje.
Kamar mata da aka bayani.
Mata da ne bayani.
Aljanna ba.
Mata, ban ce mata ba za su shiga aljanna, masu fitar da tsaraici.
Masu sa wannan.
Eh, masu sa matsatsin kaya ko shara-shara. Eh, ba ni na ce ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
To, kamar mata suke sa wando daga ƙaramar riga.
Wando da ƙaramar riga.
Nan na suka duka a waje. Sai su zo kasuwa.
In suka zo kasuwa.
Mota ya bige sai ta mutu.
Allah ya sai mota ta buge ta sai ta mutu, subhanallahi.
Da mai ta ya wuce mana.
A'a, ba za mu iya cewa yar wuta bace in dai musulma ce. In dai musulma ce. Ai abin da hadisin ke nufi, akwai barazanar shiga wuta a cikin rayuwarsu. Amma yanke cewa su yan wuta ne, ba a yanke ma mutum cewa shi dan wuta ne saboda ya mutu yana kabira. Kamar mutumin da ya mutu yana shan giya ko yana zina ko yana sata, duk yawan zinan shi da yawan satan shi ana ji masa tsoron azaban Allah. Amma cewa dan wuta ne, babu wanda ke da wannan hurumin a duniya. Ina fata mun gane. Ana iya ta'ayini ne a ce wani dan aljanna ko wani dan wuta idan an samu nassi, ma'ana aya ko hadisi da ta magana kai. Kuma kaga yanzu ba za mu iya samun aya ko hadisi ba dan an gama wahayi. So da haka nan dai wanda ya mutu yana kabira ana ji masa tsoron azaban Allah. Shine ake cewa huwa fi tati mashi'atillah, yana ƙarƙashin ganin daman Allah. Fa in sha'a azabahu bi adlihi, in Allah ya ga dama zai masa azaba kuma adalci ne dan yayi laifin azaba. Wa in sha'a ghafara anhu bi ghafara lahu bi afwihi, In Allah ya ga dama zai gafarta mai saboda jin kansa. Kuma a ƙarshe in dai musulmi ne, to wata rana zai shiga aljanna. Ko da mota ya bige ta, ko da akwai dalilin kaza, ƙarshe da in dai musulma ne ta mutu da aƙida na musulunci, wata rana za ta shiga aljanna. To amma dai kaga yanzu ko tandan mai waina aka sa mutum na minti 5, ai abin sai a hankali ko? Shine sai dai kuma akwai abin da mutum ke yi na shirka, wannan kuma Allah shine mafi sani. In dai ba shirka mutum ya mutu yana yi ba, gaskiya ba a ce mishi dan wuta kai tsaye. Wannan ita ce aqida Ahlus sunna wal jama'a. Saboda zafin kai wanda aka da ana yan wuta ne kaza, wani dan wuta ne, gaskiya ba a ta'ayinin cewa mutum dan wuta ne in dai ba Qur'ani ya faɗa ba, kamar su Fir'auna da Hamana da sauransu, da irin su Abu Jahal da suka zo a cikin hadisi ingantacce. Amma in ba wanda Annabi sallallahu alaihi ya faɗa ko hadisi ba, duk saban Allah mutum ba a ce masa dan wuta, kuma ana fata Allah zai gafarta mai a ƙarshe. Na'am, an gama? Saura biyu to baba.
Ana kamar mu da muka samu musulunci a sama.
Kamar mu da muka samu musulunci a sama, arha kenan ko?
Madalla. Me ake kamar sahabbai ba.
Ba mu aiki kamar sahabbai ba.
Imanin mu bai kai nasu.
Imanin mu bai kai nasu ba.
Shahada. Sun mutu.
Sun kalma jahada, sun yi jihadi.
Kuma Allah idan mutum ya mutu sai ya ce mutu alsa aljanna da su makoma.
In mutum ya mutu ya ce Allah ya sa aljannal firdausi makoma. Ba mu aiki kamar su ba. Shin za mu samu firdausin shine tambayan? In Allah da ni da kai ma firdausi za mu zauna. Insha Allah, insha Allah. Me yasa na to da ku ya haƙuri to Allah ya ba ku haƙuri dukkan mu da duk wanda ma zai ji mu ko daga nan zuwa yaushe ne. Insha Allah. Ina so ne shi in karfafe shi, ku yi haƙuri, ba dan na cire ku ba ne, Allah da duk muna tare, haka nake nufi. Ayi haƙuri. Abin da ke faruwa shine wannan babul hubbi fillahi da muka shiga na soyayya domin Allah ɗin nan, baicin lokaci ya kare da za mu zo kan hadisin da ke nuna maka cewa za a je din. Amma dai tun da kai tambaya ba a jinkirta bayani a lokacin tambaya. Allah madaukin sarki ma a cikin Alkur'ani ya tabbatar da akwai wanda za su zo a ƙarshen zamani, amma za a tashe su tare da sahabbai kuma za su je aljanna tare da su. Shine faɗin Allah ta'ala cikin suratul Jumu'a, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwal azizul hakim. Da yake Allah ta'ala ya san za a yi irin tunanin nan da kai na cewa ba mu imani irin nasu ba, mu jihadi irin nasu ba, mu ciyar da dukiya kamar su ba, sai Allah ya kawo ayan gaba ya toshe bakin mu ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kyautan Allah ne, waye sai ce ba za a yi ba. Ka fahimci magana? So sannan na ƙarshe daga cikin dalilin da ke nuna mutum zai iya samun aljannar firdausi ko bai cikin sahabbai shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun tashi roƙon Allah aljanna, ku roƙe shi aljannal firdausi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni, kuma wannan umarnin nashi har zuwa tashi alkiyama ne. To saboda haka Allah da ya kyauta a jiya shi ke yi a yau, gobe ma ta sace. Ina fata mun fahimta. To saura ɗaya baba sai mu.
Malam, kamar matasa.
Matasa.
Masu yin askin nan mara kyau.
Masu yin aski mara kyau.
Malam, kamar suka mutu.
Kamar suka mutu.
Za a aske gashin ko za a
Za a aske kan ko ba za a aske ba? Babban magana. Allahu akbar. Kafin ba da amsan tambayan shi, hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci ya tsine ma mutanen da suke irin ɗabi'an mutanen Annabi Lut. Aka ce menene su? Yace suna aske wani ɓangaren gashin su su bar wani. Shine ina ga ake ce ma alqaz ne ko mai sunansa? Eh ne. A aske wani wuri na gashi a bar sauran gashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma duk mai irin wannan. Hadisi ne kuma ingantacce. Sau da haka kaga abin yana da hatsari ƙwarai da gaske. A batun za a aske gashin ko ba za a aske ba, za a iya askewa in an ga dama, kuma za a iya barin sheje ba Allah amsa. Shikenan. Za a iya askewa an ga dama. Kaga kuma matsalar shi ne mutum zai iya mutuwa ma inda ba za a yi masa wankan ba. Kuma man mata ala shay bu'itha alai, duk wanda ya mutu akan wani abu aka za a tashe shi. Shi yasa wanda ke cikin ihrami in ya mutu ko wanka ba mishi, a haka nan za a tashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu yub'athu mulabbiyan, za a tashe shi yana labbaik Allahumma labbaik. Kun gane maganar da dattijan nan yana da hatsari ƙwarai da gaske. Zan faɗa muku wani abu da ya faru da ni. Akwai matar da ta rasu, aka roƙe ni mu zo mu jana'izanta, saboda wanda zai aka ce jana'izan dan uwa ne ɗalibi da muke tare, ce shi kuma gaskiya bai san kan irin abun ba, bai ma sanya zai ba, bai taɓa yi ba. Ya kira ni ran Juma'a ne zan fita, haka na haƙura muka je, aka ce za a yi jana'izan ta ƙarfe kaza.
To gaskiya lokacin jana'izan bai ba, kawai sai muka ga an fito da gawan, ana cewa a tafi, a tafi, a tafi. An ce lafiya? Tambaye sai shi ma fa bai san me ke faruwa ba. Haka dai muka zo. Ni dai gaskiya ban taba ganin jana'iza mara armashi irin wannan. Wallahi ga jama'a a wurin, amma sun ƙi mata sallah yadda ya kama. Ana ma ɗaura aure suna kallo ana sallan gawa, amma har kiɗa mutane ke yi a wurin ɗaura auren, kuma ga gawan kuma sun ga ana sallah. Har muka idar da sallan ba natsuwa a wurin. To ni dai Allah ya sani, tunda aka fito da gawar raina ma ya bani in tafi, in baicin shi dan uwa ɗalibin da ake tare zai zamto shi zai wahala. Gaskiya ni ma da tafiya na zan yi tsakani da Allah, sai dai mata addu'a saboda ban natsuwa. Kuma muna wurin sai aka ce ai tana kwancen nan ne da makwabta da mutane sai su shigo su kalle ta su tsine mata albarka, su ce Allah ya sa tsakaninsu da ita. Wallahi musamman makwabtanta Allah ya sa suka yi ta mata suna tsine mata tana kwanci. Wannan ina gaya muku ga wadda da ni aka yi mata sallah ne, ba wai wani ya ban labari ba karantawa na yi ba. To sai abin da na sa na tuna, muna makabarta ƙara ce mai malam in mun je fa za su sa ni a gaba, don Allah mu tafi. Na ce to mu je, zan je alfarmar ka kai. Muna tafiya muka je, muna gawan sai muna makabartan sai aka jawo ni gefe da wani abu baki a leda. Da aka ce mun wai ashe an ta gaddama ne, ta yi attachment, ta ƙara gashi, ta ƙara gashi. So don haka yanzu wasu sun ce wai ai za a ƙona ne, wasu sun ce a za a birne ne ba a ƙonawa saboda an sa shi a wuta kuma ya taɓa jikinta. Wasu kuma suka ce a'a ai an ce a kabarin ake sawa a rufe ta tare da shi, in ba haka ba ran alkiyama kaza kaza kaza. Shine wai sai aka kawo mun gashin ne in faɗi ya za a yi. Allah ya sa ban bai shigo hannuna ba, na ce wallahi tallahi ni ban san yadda za a yi ba. Da ta mun fatawa kafin ta sa dan faɗa mata yadda za a yi, amma yadda ta sa abinta ni gaskiya ban san ya za a yi ba wallahi. To ya kenan? Na ce wallahi ni ma ban sani ba, ni haka dai na rabu da su, ban sani ba kuma ban sani ba, ni ban san ya za a yi ba, ban san ya za a yi ba. Na sha faɗa ko? Wallahi baba ya faru, ai yana tsorata ni ne, na tsorata wallahi har na dawo gida ni dai kam hankali na wallahi a tashe yake. Ko ina abu sai in rinka ji a raina kawai da dai damuwa kawai, da damuwa a raina ina jin damuwa wallahi. Na taɓa faɗa ko? Ai ban canza labarin ba, yadda na faɗa haka yake ko? Wallahi sun tambaya za a yi, na ce wallahi ban sani ba, wallahi ban sani ba. So da haka wannan gaskiya ba ƙaramin abu ba ne. Kuma sannan kun ga shi ya ambaci matasa, kuma gaskiya rayuwar matashi fa akwai abin dubawa, rayuwa ce mai tsada a ko'ina. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi wani hadisi da ya ce ba wanda kafan shi zai tashi a gaban Allah ran alkiyama, la tazalu qadama abdin yawm alkiyama hatta yus'ala an arba'in. Ba wanda ya isa ya daga kafansa a filin alkiyama ya bar filin alkiyama gaban Allah sai an masa tambayoyi guda huɗu. Daga ciki za a tambaye shi an umrihi amma, gaba ɗaya rayuwarsa za a tambaye shi a kanta. Wa an shababihi khassa, sannan kuma ƙuruciyarsa za a tambaya akan me ƙuruciyarsa ta ƙare. To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka da ya rage gaskiya ji tsoron Allah akai. Amma wannan askin da matasa suke yi tabbas haramun ne, kuma tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma mai wannan askin da za a aske wani wuri a bar sauran gashi a wani wuri. Da haka kaga musamman yan uwan mu Fulani sai su yi ta wa'azi su da ma suke yi akan al'ada kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, ballantana wanda zai ce gayu. Kuma yanzu ka san limamin ya motsi za a zage shi, amma dan ƙwallo da zai fito da style duk za a yi. Yanzu da za a samu wani fitaccen dan ƙwallo ya kitso, in ba ya sa ba har masallaci wani sai ya shiga da kitso, sai dai ya sa hula ya rufe kitson in zai shiga. In yana jin kunyan Allah ya yarda akwai Allah a masallaci, bai yarda akwai Allah a waje ba kenan. Galibi abin da muke kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahab. Wannan abun yan luwaɗi ne na zamanin Annabi Lut suke yi. To kai me ya kai ka? Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya zo ya tsine ma mai yi. To kai ko me zai sa ka shiga tsinuwan Annabi kana ji kada gani? Sannan wannan abun ba mutunci ba ne, dan me zaka kore ma kanka mutunci? Dan me kai da Allah ya karrama ka, walaqad karramna bani Adam. So da haka dan Allah matasa muna lallashin ku da roƙon ku bari, babu ba ne mai kyau. Yana da kyau ka bar ambato mai kyau, ka bar abin da za a tuna ka faɗi alkhairi a kanka. Wannan shine. Kuma daga cikin matsalan ƙuruciya fa in ba yi ta da kyau ba, akwai abin da sai nan da shekara 10 za ka fito takarar wani abu ka ga rashin mutunci malam. Wallahi ne zai an taɓa ɗan takarar da sai da aka kawo katin ɗaura auren mahaifiyan shi. Kun sani ko? A nan garin ne yayi sananne ne. An yi ɗan takarar da saboda a makamar Katin ɗaura auren mahaifiyar shi, ba wani haihuwan shi ba, shi aka kawo aka kai kotu. To yanzu lokacin da ka zo Allah ya rufa ma asiri, ka zama kamili, kai kaza, kai kaza, kai kaza, ba za ka so a juyo da wancan ba, saboda lokacin mutuncin ba kai kaɗai ba, 'ya'yanka ma suna son ta don su rayu cikin aminci, danginka suna so don su yi alfahari da kai. Don Allah matasa, mu shiga hankalinmu don Allah. Mun san abun akwai daɗi a rai, amma Allah baya so, kuma ya kamata ku yi ma Allah kara. Ko ta san shi matashi lallaba shi ake da lallashin shi, in ka tunzura shi sai je tsallake lamba. Saboda haka don Allah ku ji tsoron Allah, ku bari don girman Allah. Allah kuma ya sa ku zama mutanen kirki da mu da ku baki ɗaya. Allah ya raya mu akan shirya. Baba, na gama tambayoyinka.
To sai dai malam, da Allah a rubuta magunguna na ulcer da tari da abin nan ya kai 8,000. An yi sanar da kuma ta nemi taimako
Karba wannan, karɓa takarda. Amma maganin za mu siyan maka, ba kuɗin za mu ba da.
Yawwa.
Shikenan, shikenan ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.